بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa godiya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu iko da dama na gabatar da wa'innan takaitattun bayanai, ma'ana tsokaci dangane da dambarwar da take faruwa da tataɓurzar da take faruwa a tsakanin iyalan marigayi malaminmu Sheikh Auwal Adam Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahma, da kuma ɗalibansa wanda suke riƙe da makarantar Darul Hadithi Salafiyya, shugabannin da suke jagorantar wannan makarantar irin su Dr. Kabir Aminu Asgar, irin su Malam Dawudu Azzahiri, irin su Profesa Nafi'u Abdu, Profesa Abdulra'uf ko wani suna makamancin haka. Tsakani da Allah babu shakka, kamar yadda Bahaushe yake cewa mutuwa mai tonon asiri ko mutuwa mai tonon silili, mutuwa mai tonon asiri. Babu yadda za a ce wa'innan matsalolin babu su, amma da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta Malam Albani da irin jarumta da gwarzantaka, yadda yake namiji a fagen da'awa, gwarzo, jarumi, sadauki, wanda baya jin tsoron kowa, baya shakkan kowa wajen faɗin gaskiya da tsaya ma gaskiya da kuma yin da'awa da gaske. To haka yake jarumi kuma gwarzo kuma sadauki a gidansa, baya yadda matsalar da tafi ƙarfinsa ba ta zo tafi ƙarfinsa, baya yadda. Da haka duk wata matsala ana barinta ne a cikin gidan malam a tattauna ta, malam ya samar mata da ainihin mafita, ba a kawo ta duniya ta ji. Da haka Allah Madaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul Akhlaq, sura ta 49 Qur'ani, Suratul Hujurat: Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku muminai. Abdullahi ibn Abbas, habrul umma kuma bahrul umma, kamar yadda yake cikin tafsirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, wanda al-Imamu at-Tabari ya rasu 310, kamar yadda al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirin Qur'an al-Azim, wanda Ibn Kathir ya rasu 774, an fi shi 701, wasu kuma sun ce 700 daidai, wa cewa duk lokacin da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, to ana son a matsayinka na mumini ka karkaɗa kunnenka ka ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai faɗa. Idan umarni ne, ka bi wannan umarnin na Allah Maɗaukakin Sarki. Idan hani ne, ka hannu game da wannan hanin na Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku, bi naba'in, da wani labari. Lafazin annaba labari ne wanda ya siffantu da abubuwa guda huɗu. Labari ne wanda yake sabo, wanda baka taɓa ji ba, shi ake kira annaba. Labari wanda yake ɗauke da abubuwan ban mamaki, shi ake kira annaba. Labari wanda yake ɗauke da wani abu mai girma, shi ake kira annaba. Labari wanda yanzu ka fara jin shi, a jiya da shekaran jiya baka ji ba, to shi ake kira annaba. In ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari mai girma wanda ba ku taɓa ji ba, wanda yake da ban mamaki, wanda kuka fara jin shi a yanzu a karan farko, to Allah Madaukakin Sarki ya ce fatabayyanu, ku nemi ainihin bayani.
Shi yasa a cikin ilimin hadisi akwai ƙa'ida ta malaman hadisi, at-tasabbutu fil akhbar. Duk lokacin da labari ya zo, ana son mutum ya bi ta yayi taka tsantsan wajen tabbatar da gaskiya ko rashin gaskiyar wannan labarin, wajen tabbatar da haƙiƙanin yadda labarin ya zo. Kada ka karɓi wannan labarin kai tsaye, kada kuma ka wato kada kuma ka yi jayayya ko ka yi musu da labarin kai tsaye. Abin da ake so shine ka yi bayani, ka nemi bayani, ka yi bincike akan wannan. Akwai ƙira'ar da ta zo da fatathabbatu, duk da cewa ba ta cikin alƙira'atul mutawatira, fatathabbatu, amma Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi fatabayyanu, ku nemi ainihin bayani. Menene dalilin da yasa Allah ya ce ku nemi bayani? An tusibu qauman bi jahalatin, saboda kar ku je ku afka ma wa'insu mutane, wasu dangin mutane, bi jahalatin, da wauta da jahilci da rashin ilimi, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari masu nadama akan abin da kuka aikata. Babu shakka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan a cikin Suratul Akhlaq, Suratul Hujurat, wannan abin da ya faru abu ne wanda yake abin takaici, a ce an samu rashin jituwa da rashin fahimtar juna tsakanin iyalan malaminmu, 'ya'yan shi wasu daga ciki, matan shi wasu daga ciki, da kuma jagororin makarantar Darul Hadisi Salafiya wanda take Gaskiya Layout. Ni personal, ni da nake wannan maganan, ba ina yin wannan maganan ba ne a madadin Dr. Kabir Aminu Asgar, ba ina yin wannan maganan ba ne a madadin Malam Dawudu Zahiri, ba ina yin wannan maganan ba ne a madadin Profesa Nafi'u Abdu ko Profesa Abdulra'uf. Ba a madadin su nake yin wannan maganan ba. Ni ba yaron su ba ne, ba ɗalibin su ba ne, ni ba yaron su ba ne, ba su suka turo ni ba, ba a madadin su nake yi ba. Ba ina yin wayannan maganganun ba ne a madadin Barista Muhammadu Sani, Barista Balarabe, ba a madadin shi nake ba, ni ba yaron shi ba ne, ba shi ya turo ni ba. Ba ina yi ba ne a madadin Dakta Salafi ko madadin Injiniya Abu Amina Ibnu Khamis, ni ba yaron Injiniya Abu Amina ba ne ko Dakta Salafi ko Barista Muhammad Sani, ba su suka turo ni ba. Har yanzu duk wayannan mutanen da na ambata gaba ɗayansu, babu mutum ƙwaya ɗaya da muka yi waya da shi, ni da shi, na minti 30 akan wannan matsalar, har yanzu babu. Da haka ina yin wayannan bayanin ne a madadin kaina, ni a karan kaina, a madadin kaina. Da haka duk abin da aka ji na faɗa yana wakilta na ne, ni da nike wannan maganan, ba yana wakiltan kowane ɓangare ba ne daga cikin wanda suke yin wannan faɗa. Haka ba Mai Shago ya turo ni ba, Malam Awal Mai Shago ba shi ya turo ni ba, ni ba yaron shi ba ne, ni ba ɗalibin shi ba ne, ba a madadin shi nake yi ba. Ba Malam Musa Sahabi ya sa ni ba, ni ba ɗalibin shi ba ne, ni ba yaron shi ba ne, ba a madadin shi nake ba, duk ba a madadin su nake ba. Da haka ina son kai ɗan uwa da zaka saurari wayannan jawabin nawa, ka karkaɗa kunnenka kuma ka wanke zuciyarka. Babban abin da nake son yi magana a kai shine abubuwa guda uku. Abu na farko, ina kira cewa duka ɓangarorin su ku ji tsoron Allah. Duka ɓangarorin ina kiran ku cewa ku ji tsoron Allah. Wallahi yau idan aka ɗauki Darul Hadith ta marigayi Malam Albani, aka ce an ba ɓangaren iyalan Malam Albani da suke son a danƙa musu, aka ba su, ko aka ce Darul Hadith ta tabbata a ƙarƙashin su Malam Asgar, to wallahi azim wannan ba zai ƙara musu komai ba a cikin rayuwar duniya. Kuɗi ba komai ba ne, dukiya ba komai ba ce. Shi kanshi wanda ya kafa makarantar ya zo duniyan nan bayi da komai, ya rayu a garin Muciya a matsayin talaka, bayi da komai. Shi da karan kansa ya sha kiran kanshi ya ce, "Ni Albani talaka ɗan talaka." Ya sha kiran kanshi akan wannan. Daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya tarfa magarin shi nono, ya azurta shi da wannan ginin. To bai kamata mu aje Allah Maɗaukakin sarki a gefe, mu aje tsoron Allah a gefe, Mu koma muna faɗa akan duniya ba. Wannan abin wallahi rusa da'awar salafiyya yake yi ta wani ɓangare. Kuma shugabannin makarantar Darul Hadith wanda yanzu suke shugabanta su sani cewa jan baki da suka yi, suka yi shuru, ƙarshe suka turo Abdurrahman, a yayan Abdulhalim, ya zo ya yi magana akan abin da ya magana a Albani TV. Wallahi ba su nemi maslaha ba, ƙarshe ma sun ƙara ma wutar wannan matsalar fetur ne. Domin yanzu iyalin malam da ta fito ta yi wannan maganar, ka je ka bi social media platform, za ka ga mutane suna ta maganganu wanda ba su da daɗi. Hankalin bayan Allah ya tashi, ba su ji daɗi ba. Baiwar Allah ta fito tana magana, tana kuka, tana nuna damuwa akan abubuwan da suka faru a baya da abubuwan da suke faruwa yanzu. Da haka yanzu a ce za a ci gaba da irin wannan, gobe ma Albani TV su ƙara ɗauko wani, zo kai mana bayani, ka kare mu, ka goyi bayan mu. Jibi ɓangaren iyalan malam su je su ƙara ɗauko wani ko wata, kai ma zo kai bayani, zo ka kare mu, ka goyi bayan mu. Wallahi wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Da haka ni ina nasiha ne ga dukkanin ɓangarorin. Wanda zai ce wannan nasihar kamata ya yi ta a sirce, a ɓoye, a wannan faɗa ne wanda yanzu an riga an yi, an fito da shi a fili. Faɗa ne ake yin shi a bayyane kuma a social media. Shi yasa ni ma na fito yanzu a bayyane nike wannan nasihar. Wallahi ɓangaren su Dr. Kabir Aminu Asgar, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ɓangaren su Datti As-Salafi, Injiniya Abu Amina, Barista Muhammad Sani, wallahi ku ji tsoron Allah. Ɓangaren iyalan malam, 'ya'yan malam Aisha Awal Albani da Fatima da shi Abdulhalim ɗin wannan yaron, wallahi ku ji tsoron Allah, duka ku ji tsoron Allah. Ba wanda nake jin tausayinsu a wannan faɗan wallahi sai wanda yake yin wannan kawai don ya samu abin duniya, ba don Allah ba. Wallahi shi nake jin tausayin shi, kuma shi nake tausaya ma. Ba wanda yanzu yake bani tausayi sai waɗanda suke riƙe da shugabancin makarantar Malam Albani. Wallahi suna bani tausayi, ina tausaya musu. Mutanen gari yanzu sunansu yana ɓaci, ana sukar su, ana faɗin miyagun maganganu a kansu. Idan sun fito sun ce za su kare kansu, to za su ƙara ma fetur wuta. Idan kuma sun ci gaba a yadda suke, akwai matsala. Ni ɗin nan ina shiga library na Darul Hadisi Salafiya ina karatu. Malam Dr. Kabir Asgar shaida ne. Malam Dawudu Zahiri ya ce bai yadda in dinga shiga library Malam Albani yana karatu ba. Wuni nike a library ina karatu. Kuma library, wanda yake kula da library, akwai abokina da suke kasuwa ɗaya a Tudun Wadar Zaria da shi Malam Dawuda. Wanda yake kula da library, ni da shi yake gaya min ba wanda yake zuwa library yana shiga yana karatu. Haka ake barin library, ɗalibai ba sa zuwa. A wancan lokacin, shekaru da suka wuce masu ɗimbin yawa a baya, ina zuwa ina wuni ina karatu. Malam Dauda ya ce ba zan dinga zuwa ba, shi bai yadda in dinga zuwa ba, kaza kaza. Ɗaliban malam wanda su ne asalin ɗaliban Malam Albani, wanda suke riƙe da da'awar salafiya, kuka bi kuka tarwatsa su, aka tarwatsa su. Duk wanda aka san cewa yana da ƙwari, yana da rabuwa ilimi, sai aka tarwatsa shi. Wane ne kawai zai yi biyayya ya bi son zuciyar da kuke so? Shi ne kawai wanda aka bari, shi ne kawai wanda aka bari. Sannan na ji daɗin wasu maganganu da wasu daga cikin 'yan uwa suke yi. Duk wanda rayuwar Malam Albani ba ta zama mai darasi ba, to wallahi har ya mutu ba zai ɗauki darasi ba. Shi yasa ni yanzu a zuciyata ba ranar da na taɓa kwaɗayi ko na sa na ƙwallafa rai wai sai an ga karatu na Albani TV. Ni ƙyama ma nike a ga karatu na Albani TV. Me yasa? Saboda akwai wanda na san maƙiya Albani ne, maƙiya da'awar salafiya ne, maƙiya Malam Albani ne, sun cutar da shi, sun cutar da da'awar shi. Yau ana sa karatunsa Albani TV, ana sa karatunsa. Akwai wanda ya zagi Malam Albani a gabana, ya zagi Malam Albani a gabana. Mun je library shi A nan Tudun Jukun ya zagi Malam Albani, shi ake ɗaukowa yanzu ake sawa Albani TV, shi ake yawo da shi garuruwa ana cewa ga ɗaliban Albani nan, aje daura gari kaza, aje daura gari kaza, aje wuri kaza. Duk wannan ni bai shafe ni ba. Wannan faɗan da ake yi, hatta ita kanta makarantar Albani Science Academy, wallahi kuna ciyar da ita baya ne, domin wasu iyayen za su cire 'ya'yansu. Ƙwarai da gaske kuna ciyar da ita baya ne. Kuma ku shugabanni wajibi ne ku fito ku yi magana, wajibi ne ku fito ku yi magana. Wannan shirin da kuke ba zai magance wannan matsalar ba, wallahi ba zai magance wannan matsalar ba. Dole ku fito ku yi magana. Da haka a ƙarshe, wannan ita ce fitowa ta farko. Za mu yi ta fitowa muna bayani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen wannan matsalar. Iya abin da zai kawo ƙarshen wannan matsalar ita ce ɓangaren shugabannin Darul Hadith su ji tsoron Allah. Duk abin da ya kamata na haƙƙin iyalan malam su sauke iya abin da za su iya. Ɗaliban Malam Albani na asali wanda aka kore su, ɗalibin Malam Albani ɗalibin Malam Albani ne. Da wasu salafiya ake yi cewa wani bai da rijista, wani manzo Allah bai masahabban shi rijista ba. Manzo Allah bai masahabban shi rijista ba, wani sahabin da yake da rijista. Shi kanshi Malam Albani din da ya karatu a wurin malaman da ya karatu a wajen su, ba su mai rijista ba. Zuwa ya je karatu a ala manhaj as-salafi, manhajiya ta ainihin salafiyya. Ɗaliban da aka kore su a dawo da su, wanda aka tarwatsa su a tattaro su su dawo makaranta. Wannan kenan. Sannan ɓangaren 'ya'yan malam da iyalan malam, kuma ku ji tsoron Allah. Kada dan kana ɗan ɗan Malam Albani wasu wawaye su dinga ziga ka, suna amfani da kai, suna cimma wasu mutunci. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kowaye, ban kira sunan wani ba, ban kira kowa ba, wanda ya tsargu da shi nike. Kada a dinga amfani da kai ana cimma wasu mutunci. Kada wasu su mai da kai kayan aiki wajen su cimma manufarsu. Ka tsaya kai nazari. Mahaifinka ya karar da rayuwar shi yana kira zuwa ga addini, ya gina wannan ne saboda Allah, ladan ya kai zuwa kabarinsa. Kada yanzu kai a juya ma tunani cewa yanzu wannan wurin ana samun kuɗi, ana samun kaza, ana kaza, ana kaza. Wannan duka mutuwar zuciya ce. Ka tashi ka je ka nemi naka. Ni bani da ra'ayin cewa waƙafin Malam Albani a rusa shi, ni ba yarda da wannan ba. Waƙafin Malam Albani, yadda ya gina makarantar nan a waƙafi, daga yanzu har lokacin da za a iza zulzilatul ardu zilzalaha, a tabbatar da ita a matsayin waƙafi, a tabbatar da ita a matsayin waƙafi, tana nan a matsayin waƙafi. Iyalan Malam Albani a samar da tsarin da za a kula da su, duk wanda yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Wannan shine kiran da muke yi. Albani TV da makarantar Malam Albani ba a kan tsarin Malam Albani take ba a yanzu. A dawo da ita kan tsarin Malam Albani, a daina sa malaman da suke ba 'yan da'awar salafiya ba. Duk wanda za a sa a gidan TV ya zama ɗan da'awar salafiya, kuma ya zama yana da alaƙa da Malam Albani, dan an ce gidan TV Albani, gidan TV Albani. Wannan su ne abubuwan da muke kira zuwa gare su. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.